Har yanzu faran wasu 'yan Najeriya da yawa ya ɓaci ɓacin da suka tsinci bidiyon ɗan gidan Bola Ahmed Tinubu a gaba kane kane a wajen taron wakiltar Najeriya a ƙasar Qatar. Wanda ba sani ba, satin da ya gabata aka dinga surutu a Najeriya da cewa ƙasar Qatar sun dizga Bola Ahmed Tinubu a idon duniya. Inda ya tura wasiƙa cewa yana buƙatar gana da shugabannin Qatar 2 zuwa 3 ga watan. Nan take embassy ɗin suka ba da ansa da cewa fa wannan zama ba zai yiwu ba. Suka ce na farko babu wata yarjejeniya ta cewa za a zo a yi kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Qatar. Suka ce Minister of Commerce na Qatar baya ma a ƙasar lokacin da za a yi wannan ta. Sannan suka ce masa idan suka samu lokaci za su yi masa magana. Wanda kuma daga baya aka yi aka suka turo wasiƙa da cewa sun yadda ya zo garin. To kwatsam an tashi tafiya sai aka fitar da list ɗin wanda aka yadda su je su wakilci Najeriya a wannan waje. Dan kuwa zooming wannan list, sunan waye na farko a delegation ɗin? Sai Tinubu da kuma Yinka Tinubu, 'ya'yan Bola Tinubu. Nan take mutanen Najeriya suka fara surutun me ya kai su cikin shugabannin Najeriya. A wani dalili dan gidan Bola Ahmed Tinubu zai tsaya a gaban shugabanni yana gaisa da su? Dalilin madalilata. Ba shi da mukamin komai in banda kasancewar shi dan gidan shugaban kasa, kuma ba shi kaɗai ba, da sibling ɗin shi. Amma fa wasu 'yan Najeriya suna ganin cewa wannan yaron fa kawai hasada ake masa. Domin ko kowa ya sami inuwa ya shanya. A lokacin Baba Buhari akwai wacce aka jefa NNPC a cikin 'ya'yansa kamar yadda aka faɗa. Babban dalilin da yasa dai Baba Bola Ahmed ya je wannan tafiyar domin a ƙulla alaƙar kasuwanci tsakanin Najeriya da Qatar ne. Amma wasu mutane suna ganin cewa wannan kawai asarar kuɗin talaka ne a biya waɗanda ba su da amfani zuwan su. Me ra'ayinku game da wannan abu? Allah ya sa mu dace.